Ta muna gitta muna abun nan. Ana bidiyo ake yi.
يبصرونهم. يود
Malam Yusuf, bidiyo ake mata kuna ta gittawa da Allah da Annabi.
المجرم من عذاب يومئذ ببنيه.
Malam Kasim.
School. And also I'm standing before you as an introducer of this magnificent day, magnificent occasional day. First of all, I wish to welcome everyone. Ladies and gentlemen, you are welcome. The program ahead is
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Khadija Sani from Primary 3A. Nigeria, we hail thee, our own dear native land. Those ransoms may differ, in brotherhood we stand. Nigeria's all our proud to serve our sovereign motherland. Our flag shall be a symbol that truth and justice reigns. In peace of battle honor, and this we count as glory. To honor to our children, and banner without say. O God, all of creation, grant this our one request. Help us to build a nation where no man is oppressed. And so with peace and plenty, Nigeria may be blessed. Thank you.
Good morning, everyone. Headmaster, teachers, parents, invited guests, community members, and my fellow pupils. Welcome to my speech at Gada Biyu Model Primary School, Gusau. My name is Ahmad Sani Hassan, and I am here with my fellow pupils' name. It is a great honor and privilege to stand before you today at Gada Biyu Model Primary, a school widely respected for its dedication to academic excellence and character building. Permit us to begin by recognizing and appreciating the headmaster, dedicated teachers, hardworking staff, dear students, and all members of this wonderful school community. Thank you for the warm welcome and for giving me the opportunity to be part of this special occasion. The importance of education. Education is one of the most powerful tools we have to transform lives. It shapes individuals, builds communities, and strengthens nations. Here at Gada Biyu, I believe you are not only gaining knowledge, but also learning discipline, responsibility, and integrity, values that will guide you throughout life. A message to the students. I want to say this: dream big, work hard, and stay curious. Don't be afraid to ask questions or to make mistakes. That's how we learn and grow. Believe in yourself and take pride in every step of your journey. You are the leaders, innovators, and change makers of tomorrow.
Let me take a moment to express heartfelt appreciation to the teachers and staff who work tirelessly every day to educate and nurture these young minds. To the parents and guardians, thank you for unwavering support and encouragement. It truly makes a difference. In conclusion, Thank you once again for welcoming me so warmly to Gada Biyu Model Primary School. I leave here inspired and hopeful, knowing the future is in capable hands. I wish you all continued success in your academic journey and in all that you aspire to achieve. Thank you and may God bless you all. I am Abdulwahid Shu'aib.
I am Ahmad Sani.
My name is Rufaida M. Bello and Primary Model Primary School. A madadin shugabanni, malamai da kuma 'yan uwana ɗalibai na wannan makaranta ta Gada Biyu Model Primary School Gusau, muna miƙa saƙon gaisuwa zuwa ga baƙinmu masu albarka. Mun ji daɗin zuwan ku kuma muna fatan za ku samu lokaci mai daɗi da koyon sababbin abubuwa daga wajen. Ga iyaye masu ƙaunar mu kuma abin alfaharin mu, mun gode muku sosai saboda goyon bayan ku da haɗin kanku wajen ilmantar da mu da ba mu tarbiyya kamar yadda Allah ya ɗaura muku haƙƙin yin haka. Allah ya saka muku da gidan aljanna maɗaukakiya. Ya ku iyayenmu, ku sani cewa shigar ku a cikin harkokin karatunmu da kulawa da me muke koyo da kuma yi muna ƙarin haske akan abin da muke koyo a makaranta yana da matuƙar muhimmanci, ba wai ya kasance kun yi shakulatin ɓangaro ba. Muna yi muku fatan alkhairi da nasara. Allah ya ƙarfafa mu kuma ya taimaka. Ina yi wa kowa barka da zuwa na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Rukayya Ibrahim, Primary 3, Gada Biyu Model Primary School. Good day, respected parents, teachers, and fellow pupils. My name is Rukayya Ibrahim, and I am here to speak on why parents should buy school uniform for their children. School uniform are very important. They make us look neat and smart. When we all wear the same uniform, we feel equal. No one feels richer or poorer. This helps stop teasing and bullying in school. Uniform also help us focus on learning, not on fashion. Every morning, we don't have to worry about what to wear. We just put on our uniform and get ready to learn. Dear parents, buying a school uniform is not a waste. It is a good way to support your child education. When we wear our uniform, we feel proud to represent our school. It also helps teachers easily identify their pupils, especially during trips or events. In conclusion, I kindly ask all parents here to make sure their children have clean, complete school uniform. It helps us learn better, behave better, and feel like one big school family. Thank you.
Please give a big applause to Rukaya Ibrahim.
Mu gabatar da muhawara ta Turanci wadda ake ma take da debate. Kamar yadda kuke gani, abin an kasa shi gida biyu, kuma za a gabatar da wannan muhawara ne akan wani darasi mai matuƙar mahimmanci. Darasin kuwa shine, shin yara an ba su damar su yi amfani da yanar gizo-gizo, social media, irin su WhatsApp, Facebook, wane ne? Ɗayan za su yi kariya akan cewa a'a, ko alama ba su yarda a bar yara su yi amfani da social media ba. Ɗayan side ɗin kuma za su gabatar da cewa su kuma sun ba da dama ko kuma sun yarda cewa yara su yi amfani da social media saboda amfaninta. To, kowane zai ba da nashi dalili akan wannan. Insha Allah wannan kadami za mu saurari dalilan kowa daga cikin waɗannan mutane. Da Allah mu tafa musu kafin su fara wannan al'amari.
Let me quickly start with the hear from him the set of his reasons why the children should be allowed to use the social media. Aminu Dahiru.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mr. Chairman, sir, panel of judges, accurate timekeeper, for the patients and our respected guests. Good day to you all. My name is Amina Dahiru Nahoro from Primary 6, Gada Biyu Model Primary School. I am standing before you to support the motion which say that children should be allowed to use social media. Firstly, the social media help us learning things. We can watch videos about science, arts, reading, and more. It makes learning very fun. Secondly, it helps us talk to our friends and family, even if they live far away. We can send messages, pictures, and videos. Thirdly, we can use social media to show our talent, like drawing, dancing, or singing. It helps us to be creative.
Good day to you all. My name is Aisha Umar from Primary 5 Gada Biyu Model Primary School. Ladies and gentlemen, social media is not just for chatting and pictures, but it is also help children learn new things, stay in touch with family, friends, and build confidence. It also helps them express their ideas and become creative. Mr. Chairman, sir, in today's world, children need to understand technology. Social media can teach them important digital skills that will help them in future. With this point of mind, I strongly believe that children should be allowed to use social media with guidance to help them grow and succeed. Thank you for listening. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good morning, everyone. Respected parents, teachers, and children. I am Khadija Rufai from Primary 6 Gada Biyu Model Primary School. I am standing before you to against the motion which say that children should be allowed to use social media. Firstly, social media can be dangerous. There are strangers online who may threaten to talk to children. That is not safe. Secondly, it can make children spend too much time on phones or tablets. This is bad for our eyes, our sleep, and even our studies. Thirdly, sometimes children feel that are not good for them, like scary or rude videos. Yes, social media can be fun, but children are too young to know what is safe and what is not. It is better to play outside, read books, or talk with real friends. In conclusion, I believe children should not use social media. It is better to wait until we are older and ready to use it safely. Thank you for listening.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mr. Chairman, sir, respected studies, coordinators and audience, good day to you all. My name is Aisha Idris from Primary 6 Gada Biyu Model Primary School, and I stand here to support the motion that says children should be allowed to use social media. Mr. Chairman, sir, children can be guided by parents on how to use social media wisely and safely. Also, many schools now use social media to send assignment and objects. If children are not allowed, how will they participate? No way, Mr. Chairman. Additionally, sir, during COVID-19, many children use social media to learn at home. That it can be helpful. Ladies and gentlemen, social media is not bad. It depends on how we use it. Thank you, Mr. Chairman.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Chairman, sir, panel of judges, and the timekeeper, coordinators, ladies and gentlemen. My name is Hawa Musa from Primary 5 Gada Biyu Model Primary School. I am standing before you to Mr. Chairman, sir, panel of judges, and the timekeeper, coordinators, ladies and gentlemen. My name is Hawa Musa from Primary 5 Gada Biyu Model Primary School, and I am the third speaker for this morning that said children shall be allowed to use social media. I am here to summarize some of our points directly to the argument made by the opposition. The first speaker on their side said social media helps children learn, but not everything online is true or fake. Children can be easily misleading by being used or wrong information. The second speaker said it helps children stay connected, but what about online strangers? Staying connected is good, but not all is put children in danger. We opposite side believe that social media distract children from learning, expose them to harmful content, can lead to addiction and poor health, and not used for thirsty children are not mature enough. Yes, technology is good, but only when used at break time and age. Is for use. Children should focus on real life, learning, play, and develop good habits, not online and alone. In conclusion, we strongly say no children use social media. It's more harmful than helpful. Thank you.
أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قمت أمامكم لأقدم لكم العنوان، لأقدم لكم المحاورات البسيطة بين شيئين: الأب أفضل من المعلم أم المعلم أفضل من الأب؟ وها هي طالبة اسمها خديجة M. ناصر تأتي أمامكم لتقدم لكم الحجج التي تقدم بين الأب والمعلم. خديجة M. ناصر، تفضلي، وأنا مشكورا مأجورا إن شاء الله.
Allah a tafa ma Khadija M. Nasir. Za mu saurari Arabic debate daga bakinta wanda take goyon bayan uba. Malami ya fi uba ko uba ya fi malami. To ita Khadija M. Nasir za ta goyi bayan Malami ya fi mahaifi. To, za mu ji daga dalilanta.
الحمد لله الخالق، والصلاة والسلام اللائق على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، أيها الحاضرون، رئيس الجلسة، مراقبون الوقت، سائر الغرفة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي حديدة أم ناصر من مدرسة غدا Model Primary School. قمت أمامكم لأقدم لكم عنوان فضل الأب على المعلم. من هو الأب؟ أولا، الأب هو الشخص الذي يلعب دورا هاما في حياة أبنائه، حيث يوفر لهم الحب والرعاية والإنفاق، وهو أيضا قدوة حسنة لأبنائه والهادي والمدافع عن أسرته. ثانيا، الأب كالأم لا يتطور المرتين، سلام الله أول أبدا. ثالثا، وهو الرجل الوحيد في العالم الذي يخرج من نفسه ليؤدي. رابعا، يشعر الطفل بالحرية، لأن الأب يقوم بتوفيره في المختلف مراحل حياته. خامسا، تموت البيوت بموت الأب، وتقوم بركة البيت بموت الأب. سادسا، هو الذي يحب أولاده ويهتم بهم ويكون قدوة عليهم في نفس الوقت. سابعا، هو أب الذي يشارك أولاده ويهتم بهم وأنشطته ويقضي وقت معه. وفي هذه الحجة نفهم أن الأب أفضل من المعلم. والسلام عليكم ورحمة الله.
Farko ita ce ta ce mahaifi shine wanda yake ɗaukar ɗawainiyar iyalinsa tun daga haihuwar yaro har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Shine zai kula da soyayyarsa da ciyarwarsa da shayarwarsa da ilmantarwarsa. Sannan na biyu ta ce uba kamar rayuwa yake da ba a taɓa maimaita shi so biyu. Ginshiƙi ne wanda baya faɗuwa har abada, ba a taɓa canza shi. Na uku ta ce gida yana mutuwa da mutuwar uba. Sannan albarkar gida tana ragewa da mutuwar uba. Hujja ta huɗu ta ce uba shi ne wanda zai yi tarayya da 'ya'yan shi, ya nuna musu soyayya, ya ɓata lokacin shi a tare da su. Sannan ɗa yana jin cewa shi ya cika ɗan ɗa, cikakken ɗa, lokacin da ya ga uba yana gwagwarmaya da shi ta hanyar ɗaukar ɗawainiyarsa, karatun shi, to zai iya bugun gaba a koda yaushe, kowane lokaci. Sai ɗaliban mu ta gaba wadda za ta zo ta yi kariya a kan malami ya fi uba. Asma'u M. Nasir, tafaddal.
ضيوفنا الكرام وأساتذتنا الأعزاء وزملائنا الكرام ومراقب الأوقات، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة. ضيوفنا الكرام وأساتذتنا الأعزاء وزملائنا الكرام ومراقب الأوقات، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي أسماء ثالث من مدرسة بلادي Model Primary School. قمت هنا لكي أدافع عما قالت زميلتي آنفا على أن الأب أفضل من المعلم، وأنا لا أرضى بذلك. وإليكم الأسباب. أول، المعلم هو أساس العلم والمعرفة الصحيحة. أن الأب يربى، لكن العلم هو من يعلمنا الرياضيات والعلوم واللغات وكل ما نحتاجه في حياتنا. ثانيا، المعلم يصلح الطفل الذي لا يستطيع الأب إصلاحه، الطالب الذي يفتقد المعطيه في البيت ويجده في المدرسة على يد المعلم. ثالثا، كل شخص يمكن أن
نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillah ala hadha. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan lokaci. Ya gabatar da cewa sun yi muhadara a nan abin guda biyu, al'ilmu wal abu. Al'ilmu wal abu kamar uba. To malami da uba kamar abu ɗaya ne. Ba za a samu ilimi ingantacce ba ba tare da an samu uba wanda yake. Dole ilimi shi ne zai zama jagora, sannan sai ilimin nan kuma ya zama sahihi, sannan za a iya samun ɗa sahihi. Sannan sai ilimi ya zama sahihi.
So, drama MC, please, we are really sorry. The program is about to start.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. Mai girma babanmu Baba Aliyu na Allah Zurmi, manyan bakinmu da ke wannan wuri, 'yan uwanmu maza da mata, ɗalibai, malaman wannan makaranta tun daga headmaster, 'yan jarida maza da mata, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani cewa cikin ikon Allah mun samu halartar wannan makaranta mai tarin tarihi, domin muna da a lot of engagement, amma saboda sanin muhimmancin wannan unguwa gare ni da kuma mutanen da ke zagaye da wannan unguwa, na yi squeezing na zo domin in halarci in ce ɗai kalma ɗaya zuwa biyu. Na farko, ina roƙon Allah ya sa ma rayuwar wa'annan ɗalibai albarka. Allah ka nuna mana cikinsu wasu sun zama likitoci, wasu lauyoyi, wasu engineers, wasu nurses da sauransu. Na farko zan fara jinjina ga malamai na wannan makaranta akan irin ƙoƙarin da suke yi, domin shi malami ba mai iya biya ne sai Allah. Ba wai malamin makarantar Islamiyya ba, har wannan na wannan makaranta. Domin yau duk mahaifin da za a aje ma yaro nai minti 10 za ka ji ta fara, "Ni dai tashi yi makaranta, ni ka dame mu, sai malam." Kun gani, ba abin da za a malamai sai dai a ce Allah saka musu da alheri. Abu na biyu, muna godiya ga mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal akan irin ƙoƙarin da yake yi musamman na harkar ilimi, ganin cewa an bunƙasa harkar ilimi, musamman tun daga wajen gyara albashin su kansu malamai. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne muka samu a wannan jiha. Allah ka saka mai girma gwamna da alheri, ya biya mashi dukkan bukatocin shi na alheri. Kamar yadda kuka gani, na anshi koken wannan makaranta, kuma insha Allahu za mu gabatar da shi duk inda ya kamata. Domin wannan makaranta ya kamata a ce an yi fencing nata, duba da ta samu square a cikin wannan shiya. Illa ma abin da ya sa Allah ya ƙara taimakon wannan makaranta, irin muhimman mutanen da a ciki tun daga jajirtattun matasanmu waɗanda na san muhimmancin ilimi, ga sunan irin su Dr. Jamil, ga irin su Babangida Ibrahim, duk ga sunan waɗanda muka gani a cikin wannan area wadda Allah albarkaci wannan shiya da su. To insha Allahu za mu kai koke duk inda ya kamata domin ganin cewa yaranmu sun samu natsuwa, malamai sun samu natsuwa wurin koyarwa. Yau duk ɗalibi yana ƙasa zaune, malami ba zai samu courage ba Na wurin jin cewa ɗalibin nan ya samu comfortable wurin zama. To insha Allah za mu yi raising daga ofis ɗina har inda ya kamata insha Allah, domin mu ga an gabatar da abin da ya kamata a wannan makaranta. Abu na ƙarshe, ina son hukumar wannan makaranta ta ban best student, ni kuma zan ɗauki sponsor nashi zuwa police college domin ya ci gaba da karatu na insha Allah. In mace ce, in namiji ne, wanda a best student sai a ban shi, a gabatar min da shi yau. Zan ba da form zuwa gobe domin a cika a kai shi makaranta. Sauran ɗalibai sai ku yi koyi. Insha Allah muna da tsare-tsare ganin cewa mun ƙara tallafa ma harkar ilimi, domin shi ne abin da mai gidanmu yake ƙara koya mana akan wannan tafiya, shine aka sa dokar ta ɓace akan harkar ilimi. To insha Allahu mu ma za mu ci gaba da bada gudunmuwa a wannan makaranta duk abin da ya kamata, domin makarantar mu ce. Ni ma ɗan Gada Biyu ne. Saura duk sun sani ni ma ɗan Gada Biyu ne, ni ma ɗan Gada Biyu ne, domin ko ina Gusau gidanmu ne, kuma jama'an mu ne, kuma jama'a ta ne. Fata na ga wannan makaranta, Allah ya ƙara sa mata albarka. Malaman wannan makaranta, ina godiya domin wannan karamcin da kuka yi. Na zo domin in ƙara saduwa da idanunku kuma mu ga cewa mun yi kai wannan request ɗin. Abin da ya ƙara bani gwiwa zuwa wannan, na san wannan makaranta yadda take, shi yasa na ƙara zuwa don in ensure request ɗin officially domin mu gabatar da shi duk inda ya kamata insha Allah. Ina godiya da wannan, na gode. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na daɗe ban ganka ba. Ina nan wallahi, ba inda ni tafi. Kai, Mustapha, yanzu ko ta kaje makaranta ba? A ina babanka? Yana gida. Yau ba na karatu wajen kana ta yawon banza a gari. Ai babana ya ce min ka tuntuni. A shekara 3 kenan ni yanzu ban makaranta. Yanzu da ka tsallako ka jika ina za ka? Arleti. Ke, koma gida, daga yanzu ba za ki ƙara zuwa talla ba. Domin makarantar
Asiya fiye wata, Asiya fiye wata.
Koma gida, daga yanzu ba za ki ƙara zuwa talla ba. Domin makarantar ki ta hiye min tallan nan.
Baba, lafiya?
In na ji an ce ilmantar da ya mace kamar ilmantar da jama'a.
Baba, na gode, ni da ma na tsargu da tallan nan, ina ganin abokaina suna zuwa makaranta amma ni ban da ni.
To don haka koma gida. Bari in je in ga yaron ya je makaranta.
Shin ko mi dan mi Malam Bala kai min ko mi faru? Malam Bala, lahiya kana ta faɗa kai kaɗai? Wa ya taɓa ka?
Da kai nake.
Minin ma?
Kana zuwa ka yadda yaro yadda ya karatu tare da abokai ya tsawon shekara 3.
Wata makaranta?
Gada Biyu Model Primary School.
Haka take, haka take Malam Bala. Maganar ka gaskiya ce. Kuma wani abun ban haushin ma, duk inda ka shiga cikin garin ga kana ganin yaro ne yana yawon banza. Ba karatun boko balle na Islamiyya. To, ɗan nan nawa ne ko naku? Naka ne. To mi ruwanku? Na tura shi Arlit ne ba. Menene amfanin karatu ne? A ce yaro ya yi shekara 6 a makaranta, bai iya rubuta suna ne ba, balantana ma ya karanta. Ba haka ba
Ba haka ba ne, ba da a zamanin mai girma Dr. Dauda Lawal Dare. A ai duk kanwar dace. Ya bambanta ilimin ɗalibai jihar Zamfara da na yanzu? Akwai bambanci sosai. Masu riƙon jihar Zamfara ba su kula da ilimi ba, amma yanzu riƙon mai girma Dr. Dauda Lawal Dare ya ba ilimi cikakken kula da shi da mataimaki ne Malam Mani Malam Mumuni.
Wata kulawa ce suka kawo ma jihar Zamfara?
Mai girma gwamna ya zakulo mutane masana kuma gogaggu masu kishi ta fannin ilimi domin su kula masa da sashen ilimi.
Ba girin girin ba ta yi mai, a yi hankali kar a yi zaɓen tumun dare. Su wane ne mutanen?
Kai, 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 alama ba cikin jihar Zamfara ake ba. Ya kamata ka san wa'anga mutanen.
Su wane ne mutanen?
Ka ga na ɗaya akwai Malam Wadato Madawaki, kwamishinan ilimi na jihar Zamfara. Na biyu akwai Farfesa Nasiru Garba, chairman na UBE. Na uku akwai Kallabi Tsakanin Rawuna Dr. Balira Ibrahim Bagobiri, sakataren ilimi ta jihar Zamfara. Na huɗu akwai sakataren ilimi na Gusau, Malam Isa Musa.
To wannan mutane wani kalar ci gaba ne suka kawo a jihar Zamfara?
A binciken da ma'aikatar ilimi ta Najeriya ta yi na gano akwai ɗalibai masu hazaƙa da basira cikin ƙasar ga.
Ina jin ka, headmaster.
Jihar Zamfara ita ta yi na biyu a matakin ƙasa, sannan ta yi na ɗaya a matakin jihohi na Arewa saɓanin da. In ana maganar ilimi ko ta jihar Zamfara ba ai, ka tambaya abokanka ga su sun amfana da wannan binciken.
Lallai abun ya bani sha'awa, daga cikin ɗaliban da aka ɗauka kaso 60 namu ne.
Salamu alaikum. Headmaster, ina kwana?
Lahiya lau.
Kai, dole ya ce ɗaliban.
Su ne, malam, ka ga ɗiyata na Amira yanzu ta zama babban likita, asibitin mata take aiki. Ka ga ɗan ɗana na shi ma Mustapha yanzu ya zama injiniya.
Ni ma ka ga ɗiyata nan ne Hadiza, makaranta take aiki, yanzu har ta sai min wani gida sabo.
Headmaster, za mu zo makaranta gobe da safe mu gaida kai.
Kun kyauta, Allah ya maku albarka.
Amma kun cuce ni. Yanzu kai headmaster, makarantar ka na da matsayi irin wanga da kuma manyan mutane, amma kun ka bata cikin hali mara kyau.
A'a, manyan mutane suwa da wa?
Mai daraja mataimakin gwamna Malam Mani Malam Mumuni, ga kuma garin Jikadi shi yadda yake kuma namu ne.
Ba su ɗaya ba ne, akwai DG Mani Anas ɗan Amana, shi ma namu ne kuma na yake. Akwai kansila na wagga mazaɓar, shi ma namu ne kuma na yake.
Wannan maganar gaskiya ne, amma ku sani laifinmu ne, don ba mu taɓa kai masu kuka halin da makarantar take ciki ba.
Headmaster, na gode. Daga cikin bukatun makarantar nan ba a mance da kewaye ta da katanga, da yi mata ciko da ƙasa don ruwan sama, kan hau da baye, kai hau da makewayi in ta kama.
Ba su kaɗai ba, makarantar na buƙatar tebura da kujeri don malamai da ɗalibai su ji daɗin zama.
Headmaster, tun da mun gano kurakuranmu, mu gyara, mu kai kukanmu, za a share mu hawayenmu in Allah ya so ya yarda.
Ga babana nan.
Kai, kai ne babanki?
Eh, ni ne baba ne. A, CID.
To mun kama ɗanka ɗaya daga cikin barayin daji.
A, ni ba baba ne ba ne, dama riƙo an ka bani.
Kai, malam, duk abin da za a yi, malam, za mu je da jawo ofishinmu don yin bayani.
Jama'a kuna gani na
Koyi na gari, ɗan ne.
Allah ya saka da alheri.
Sha ya ba monitor, monitor, monitor. Ya sha ya ba 'yan aji, 'yan aji, 'yan aji. Su sa su wanke kwano, su kai wa headmaster. Aiye yara na nare, aiye ga wajen mata sai
Allah ya tafa musu.
A nan wurin sai ku ci gaba da kiran sunan zaɓin ka. Ok, kun shirya? Kowa ya shirya? Da Allah ku bar gitta mana cikin hili don Allah. Mai hoto, in ka gama ka jaye. On your mark, get set, ready, go. A'a, ya je wajen ƙwallon da ba tashi ba, ga taka can.
Mai hoto. Mai hoto.
Ready, go. Da Allah mu tafa musu, a tafa musu.
Ba ga nan kuna gani ba.
Good, yawwa, kaga kuzari ko? Jama'a, mu yi musu tafin ƙwarar gwiwa, wannan ba su jin daɗin wannan wasan su fa kansu haka, eh? A sha, a sha, subhanallah. Ba saurin ba ne cikawa, hikimar wurin zubawa ita ce. Wani za ku ga yana sauri wurin ɗiba, amma zai je can ya zubar da su ga iska. Babu hikima yayin zubawa. Kamar yadda nake gani, wannan mai tsawon kwalba kila ita ce take da alamun cika wannan al'amari, saboda ta fi kowa tsari wurin zuba ruwan. Wadda ta fi kowa sauri kuma ga ta nan mai 'yar hulan nan, amma ruwan sun zube a cikin mata gaba ɗaya. Mu ci gaba da tafa musu jama'a, mu tafa musu. Malama, ɗan gyara mata kwalban nan kar ta faɗi. Ta, saura ga alamu maya ɗaya ɗaya ko biyu biyu. Bata cika ba, bata cika ba, yawwa. Bata cika ba, saura maya ɗaya ɗaya, wanda ya samu nasara ga shi nan. To ta cika, kai ta can, ɗauka, ɗauka ki kai, ɗauka. Ayya, ta cika amma bata gano abin yadda yake ba, ga wata nan ta zo ta riga ta. Good. Ku ja baya da Allah, ku rufe musu kwalaben, ku ja baya. God bless. To da Allah mu tafa ma wa'annan yaran da wannan jajircewa da suka yi. Get set.
Ki bar kallon na wani, ki kalli abinci.
Ki aza shi sama.
Ki aje wannan jikar. Get set. Ready? Go! Mu tafa musu da Allah. Ga kwai nan dai, kwai na ƙwarai ne. In kai wasa ya faɗi ɗin, shikenan. A ɗau, ayya, to bai mutu ba. Tsaya ki aza, tsaya. Da wannan kwan ma ƙwari ne da shi, a ce ya faɗi bai mutu ba. Malam, ko dai da fahe ka kawo. Go! Mu tafa musu jama'a, mu tafa musu. Sauri, sauri, sauri. Sauri, ai sauri, ai sauri. A lashe, a lashe farantin tas. A lashe, a shanye abin da ke ciki gaba ɗaya. To har yanzu ban ga alamun nasara ba. Kaga wani na har goshi ne ya shawo daɗi wallahi. Har goshin shi ya shawo, ba baki kawai ba.
Wannan ya gama.
Ah, to ga ni dai can mun samu can, amma wasu kare ta sha kyauta.
Mai hoto kana kare ne.
To, ga ta biyu mun samu. A tashi haka nan, a tashi haka nan. Ga na uku can, goshi ne kan ya sha kyauta. Da kanka kowa ya kanka tare kai.
Kai tare kanka ba.
Da Allah mu tafa musu.
Kai ba.
Tafa musu saboda ƙara gwiwa. On your mark. Get set. Ready? Go! Ta, ga alamun ƙarfi nan dai.
A tafa musu.
Dama an ce alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Ga wani na kai hari, ga wani na kariya. Ta, sha. Aw. Ba girin girin ba, jiya wancan ya ta cin ɗalibai, ashe shi ma yau ya haɗu da gamo ne. Ƙoƙarta, ƙoƙarta mu je.
A tafa musu, a tafa musu.
Bari taɓa ƙwallon nan ke. Jama'a, mu tafa musu wannan ƙwallon. Sauri, sauri, sauri. Sha, wallahi alama ƙarfi na ga mai ƙiba.
Tun da nake.
A tafa musu, please. Da Allah a tafa musu.
Oga,
Sha, sha, jiya ba girin girin ba, jiya ya ta canye mutane, ashe yau rana ce ta ɓaci. Mu tafa musu jama'a, mu tafa musu. Saura ƙwallo ɗaya dai ga alamu. Kai ko ɗaya ma baka kai ga kwandon ba balle ka sa.
Malam ya yi shi ƙari shi yasa wallahi.
Mu tafa musu jama'a, mu tafa musu, mu tafa musu. Da ba wanda ya san sunan wanga balle ya ƙwarara mai gwiwa. Kuma Musa
Umar.
Ayya, wasa ta ƙare ya isa shi kenan. Da Allah mu tafa musu da wannan jajircewa.
For them, please.
We are ready. We are ready for Jolly Forest. On your mark, get set. We are ready for Jolly Forest. Jolly, jolly, jolly. Jolly, jolly, jolly. Jolly, jolly, jolly. I want to sound my word. I want to sound my word. I want to sound my word. I'm a, I'm a, I'm a book. I'm a ooh. I'm a book, book, book. Book, book, book. You going to sign your own. You going to
I'm a E. I'm a N. I'm a Ch. I'm a E. I'm a N. King, king. I want to go my. Jolly, jolly, jolly. Jolly. Jolly, jolly, jolly. Jolly. Jolly, jolly, jolly. Jolly. I want to sound your word. Go ahead. I want to sound my word. Go ahead. I want to sound my word. Go ahead. I'm a m, I'm a a, I'm a n. Man, man, man. Man, man, man.
Okay, so, okay, thank you. Clap for them, clap for them, please.
Audience, my honored guests, for my fellow students, Assalamu alaikum wa rahmatullah. My name is Aisha Sani. I'm a student of this school 2 years ago. I am now in Federal Government Girls College Gusau. On behalf of my colleagues that graduated from this school, 2023/2024, I stand here to thank and appreciate our headmaster, Malam Sani Umar, and their responsible staff that encourage us to make our desire. Yeah, thank you all. May Allah grant you with Al-Jannah Firdausi. Amen. As I stand here, I have an advice for our outgoing student and the student that still remain. Our advice is at least three four. Number one, you should be a good ambassador of this school and take the advice and discipline we have learned. Number two, focus on your study wherever you find yourself in an educational field. Number three, you shall be truthful. That is, whenever you want to talk or speak, you shall utter the truth. I can remember when I was in primary school, there is one Hausa teacher that sang us a song. In za ka faɗi, faɗi gaskiya ko ta ka ja maka kariya. Then number four, we shall respect your elders and be kind to your younger ones. That is whenever you see your elders. Example, teachers, parents, senior ones. Don't ignore them or just go away. Greet them with respect and be kind to your junior ones. Thank you very much. I wish every one of you continue success in your academic journey. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Please clap for
My dear parents, teachers, guardians, honor guests, my fellow students, Assalamu alaikum. My name is Maryam Muhammad, an ex
Da suka fafata tsakanin waɗanda suka yarda da a bar yara su yi amfani da social media da kuma waɗanda suka ce sam ba su yarda a bar yara su yi amfani da social media ba. Masu goyon bayan a yi amfani da yara su yi amfani da social media, mai magana ta farko ya samu maki ɗaya ɗaya har 52, inda wanda ya ce bai yarda a bar yara su yi amfani da social media ba, mai magana na farko, ya samu maki 55. Mai magana na, ok, sorry, ta haɗe su ne. Mai magana na biyu akan ya yarda a yi ya samu 55. Mai magana ta uku da ya ce ya yarda a yi yara su yi amfani da social media, shi ma ya samu maki 59. Inda wanda suka ce sam ba su yarda ba, mai magana na farko ya samu maki 71, mai magana na biyu na bai yarda ba ya samu maki 62, inda mai magana na uku na bai yarda ba ya samu maki 81. Duka-duka makokan wanda suka yarda da yara su yi amfani da social media sun kama 166, inda makokan waɗanda ba su yarda a yi amfani da social media ga yara ba suka samu 214. A wannan ƙadami waɗanda suka yi nasara su ne waɗanda ba su yarda yara su yi amfani da social media ba, su suka samu nasarar wannan gasa insha Allah.
A don Allah ko gyara ko kuma shawara, don Allah sai a ɗan ƙaraso gaba. Abun bai kawo wannan, bai kawo. Kai, ku buɗa, ku ja ina, ku buɗe hanya.
Ko kuma biki na wannan ɗalibai da suka nuna ƙwazon. Alhamdulillah, gaskiya ina farin ciki ga yadda na ji yaran nan sun yi karatu. Tsakanin da Allah, karance karance ya yi muhimmanci ƙwarai ga wanda ya wahala ya san menene karatu. Kuma ina roƙon Allah madaukakin sarki, Allah ka saka malaman nan da alkhairi, Allah ka biya su. Kuma yadda suke ƙoƙarin raya gidajen al'umma, kuma Allah ka raya nasu gidaje. To akwai saƙo da na ba headmaster musamman yanzu zai karanta muku ɗan abubuwan da na bada saboda jin daɗi na ma'aikata wanda suke kulawa, musamman ɗalibai maza, malamai maza da mata wanda suke kula da makarantar nan. Na ji daɗi yadda na ga an kula, kuma yadda na ga yaran suna ƙoƙari. Don haka insha Allah shi headmaster zai yi muku bayani yanzu insha Allah. Allah ya saka muku da alheri.
Shawarwari.
Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan lokaci kuma ya ba mu ikon halartar wannan wuri domin shaidar ganin abin da wayannan malamai sun kai game da 'yan ɗiyanmu da muka yi. A madadin mai girma uban ƙasar Gada Biyu, Da aka kai mishi katin gayyata, ya umarce ni kaina a matsayina na hakimi in zo in wakilce shi wannan wuri domin shaidar abin da ke wakana a wannan fili. Bayan haka, a madadin mai girma uban ƙasar Madawaki, shi ma Allah bai ba shi ikon zuwa ba, a madadin dai su duka da ni karan kaina, muna miƙa fatan alheri ga wannan makaranta bisa ci gaban da ni karan kaina na ga an samu a wannan makaranta, domin ni ma nan kaina ɗalibi ne na farko a wannan makaranta, wanda yake ni da ni aka buɗe wannan makaranta, kuma ina sahun farko na ƙarewa a wannan firamare ta Gada Biyu, wanda yake a wannan lokaci ba wata makaranta sai wannan. Alhamdulillah, duk inda ka bari in ka dawo kana son ka isko ci gaban da an ka samu. To alhamdulillah, na ga ci gaba. Don akwai mamaki a ce yaro firamare a ce zai iya speak irin yadda ya kamata ba tare da wani kuskure ba. Sannan ɓangaren Larabci kuma, alhamdulillahi, malaman nan Allah shi biya ku, kuma Allah ya saka muku da alheri, kuma Ubangiji Allah ya sa mu more wannan abu da kuka yi, kuma Allah ya tabbatar mu da alheri. A bayan haka kuma akwai saƙo daga wani dattijo nan Gada Biyu wanda ya ba da a isar ga waɗannan management ta makaranta. Na farko, akwai ɗalibi wanda ya fi kowa kulawa da tsafta, shi kai ne ya umarci da a bashi kuɗi naira 10,000. Sannan abu na biyu, akwai ita kanta ɗaliba mace wadda ita ma take tana tsafta sosai domin zuwa wannan makaranta, ita ma an umurta da a bata kuɗi naira 10,000. Bayan haka, su kansu malamai karan kansu an ba su kuɗi naira 30,000 domin a kyautata musu. Haka kuma headmaster shi kai ne akwai saƙon naira 20,000 wanda an ka ba zuwa gare shi, domin wannan kulawa ta ta'allaka daga shi kai ne shugaban wannan makaranta da kuma maƙarraban da an gare shi na ƙwarai. Tare da fata Ubangiji Allah ya sa a more, kuma Allah shi gwada mana zuwa gaba an ƙara haɗa irin haka, kuma Allah ya sa muna da rabon wa'in za mu zo mu shaidi wannan biki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode, na gode, Allah shi kai kuwa. Assalamu.
Assalamu alaikum. A madadin waɗanda
Sai sun matso.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina baka wannan takarda ta karramawa a matsayin gudunmuwar da kake ba wannan makaranta, tare da fatan Allah shi ƙara baka ikon ci gaba da abin da haka yi, kuma Allah ya sa a ci gaba da an kai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Ina ba da wannan takarda tare da umarni na makaranta da suka ce a baka ita, to muna baka, Allah ya taimaka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Zan gabatar da wannan award ta girmama, takarda ta girmamawa ga wannan uwar tamu Hajiya Kudu dangane da irin ƙoƙari da gudunmuwa da ta ba wannan makaranta dare da rana, safe da yamma. Allah ya saka miki da alheri.
Juyo da shi, Hajiya.
Wannan kwamiti na wannan makaranta da ya gaba ya umarci ni da in gabatar da wannan takarda zuwa gare ka a matsayinka na chairman na Old Boys Committee na wannan makaranta. Allah ya ƙara jagoranci ga wannan abu da ake yi.
Assalamu alaikum. Amma da an umarci ni da in bashi wannan takarda domin mutum ne mai hazaƙa wanda ana mai laƙani da aiki ba shi isa ka saboda ƙoƙarin shi. Malam Ibrahim, Allah ya saka ma da alheri, ƙoƙarin da kake yi Allah ya sa shiga aljanna firdausi. Allah kuma ya baka duk abin da kake nema.
Yadda kake ɗawainiya da wannan makaranta, Allah Ubangiji kai ma ya baka masu zuwa.
Takarda.
Assalamu alaikum. Ga takardar girmamawa da zan hannunta ta wurin exam officer mai gidanmu kuma yayana, wato Malam Aliyu, zai hannunta ta ga babban sakataren ilimi na Gusau Local Government. Allah Ubangiji ya ƙara wa zaman lafiya a wannan ƙasa, kuma Allah Ubangiji ya albarkaci wannan makaranta da ilimin wannan makaranta da kuma jihar Zamfara baki ɗaya.
Now, the next person ahead Is Aisha Muhammad.
Ki ɗaukan min wurin.
Is she around? Ta naira 100,000. Don Allah ta ba mata. Allah ya saka mata da alkhairi.
Kai, kai, matsa nan wajen. Kakka damu, ka hito. Tsallaka ciki. Can wurin Hajiya za ka tsaya. Can wurin Hajiya. Ɗan yawwa yayi. Dan ja baya kaɗan. Dan ja shi baya. To zan ɗauka. Yawwa. Diba ni zan ɗauka. To zan ƙara wani.
Ummul Khairi za ta gabatar da jawabin godiya ga baƙi da kuma a sauran mutanen da suka samu halartar wannan wuri, wannan makaranta. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Ummul Khairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda takarda da kuma goron gayyata suka isa hannayenku, mun yi matuƙar farin ciki da kuma jin daɗin ganin da muka kun halarci wannan taro namu. Duk da kuna da muhimman abubuwan yi a gabanku, hakan bai hana ku zuwa ba. Wannan ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa wajen dagewa domin ganin mun yi karatu. Don gudun kada ku iyayenmu ku yi asarar kuɗin da kuke ba ma kowace safiya idan za mu ci makaranta. Da wannan nake wa ku fatan komawa gida lafiya. Allah sa kowa da alkhairi. Allah sa mu amfani ku mu amfani al'ummar musulmi baki ɗaya.
Wa jawabin godiya kenan daga Ummul Khairi Lawal. The last thing that
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna ma manyan baƙi barka da zuwa da fatan mun watsa wannan taro lafiya. Muna godiya ga manyan baƙinmu da suka zo wannan taro da sauran malaman da suka ba da haɗin kai da shugabannin makarantar nan. Muna godiya sosai. Muna fatan Allah shi jagorance mu. Allah shi ba mu ikon riƙe wayannan yara. Allah shi ba mu ikon kare haƙoƙansu. Allah shi ba mu ikon ɗauke ɗawainiyarsu ta karatu. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Idan mun ka zo nan lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah shi albarkaci iyalinmu, Allah shi kare ƙasarmu da Najeriya gaba ɗaya da jihar Zamfara. Allah shi ba mu ikon ɗauke ɗawainiyar wa'annan yara da Allah ya ɗora mana haƙoƙansu. Allah shi taimake mu da taimakonsa. Mun gode, mun gode, Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Jawabin maraba da baƙi kenan wanda mataimakin headmaster ya gabatar. Allah ya saka ma da alheri.
Sai abu na ƙarshe shine rufe taro da addu'a.
Kai, addu'a akai, addu'a akai. Wai aka zubar da ruwan? Mu da ahora ne. Ayo mun zama baƙaƙe.
Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara mana ƙwarin gwiwa a matsayin mu na malamai domin ganin DJ, DJ.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Wannan ɗalibai suka yi activities mai kyau, suka yi debate da wasanni. So gaskiya, a madadina ni headmaster da Takarima Nursery and Primary School Open and Less Privilege, yare da suka yi wasan game na, zan ba ta hannun Malam Usman, one of the my teacher, zan baka shi littafan karatu da na rubutu, insha Allah, ko zan baka su bando biyu a kawo masu a rarraba ma ɗalibai ɗin nan. Yes, wassalam.
Haka ya ba wani bawan Allah ya kawo, da haka muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya ji kan mahaifansa. Allah ya mashi jagora, duk abin da yake nema Allah ya biya mai da buƙata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iyayen yara, malaman makaranta da ɗalibai, assalamu alaikum. Duk da yake na zo latti, ban ga sauran abubuwan da suka gudana ba, amma tsakani da Allah na yi farin ciki abin da na gani, iyaka abin da na gani, da tarbiyyar yara da organization na abubuwan da suka yi game da games da sauran abubuwa. Muna ƙara godiya ga malaman makarantar nan, Allah ƙara saka musu da alhairi, ya ƙara ba su ƙwarin gwiwa na tarbiyyar waɗannan yara, tunda su ne shugabanni na gaba. Muna kuma godiya ga iyaye da kuma fata Allah sa a ƙara ba da ƙaimi wurin tarbiyyar su da kuma a faɗakar da yara akwai wasu fitintunu da ke bijirowa na rayuwa yanzu game da harkar LGBT ɗin nan da kuma harkar shaye-shaye, sai a sa cikin curriculum na karatu a faɗakar da yara awareness na waɗannan haɗarurrukan waɗannan abubuwa. Da fatan Allah saka da alhairi, Allah ƙara malamai albarka da iyayen yara da kuma ɗalibai. Salamu alaikum warahmatullahi.
The speech from Hajiya Kulu, thank you very much.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Khadija Sani from Primary 3A. As we come to the end of this special day at Gada Biyu Model Primary School, I want to sincerely thank our parents, families, community elders, honored guests, our headmaster, teachers, and all the staff who have guided and supported us. To my fellow graduates, congratulations. Today is a proud moment for all of us. Let's all remember the lesson we have learned and use it to build a bright and hopeful future. May Allah bless each one of us with success, happiness, and peace as we continue our journey. Thank you all for being part of this unforgettable day. Thank you for coming. Wassalam.
So muna babban iPhone.